إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, da kowa mai komai. Muna neman agajinsa, muna neman taimakonsa, ya kiyaye mu da sharrin kawunanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda kuma Allah ya batar da shi ba za ka samu wanda zai shiryar da shi ba. Na ƙara jaddada godiya ko na ƙara jaddada cewa imani da Allah, babu abin bautawa da gaskiya fashe Allah. Sa'annan Annabi Muhammad manzon Allah ne. Bayan haka, yan uwaye masu girma, ina muku gaisuwa ta musulunci, gaisuwa na mutanen aljanna, shine assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ina muku fatan alkhairi duk inda kuke. Ubangijinmu Allah ya kiyaye ku, Allah ya kara sa albarka a cikin rayuwarmu. Wannan daddali na jam'iyya, Jam'iyyatul Hidaya, Allah mun roke ka ka nawwara ta, Allah ka karrama ta, duk waɗanda ke cikinta, shugabanni, malumma, dukkan ɗalibai da muke ciki, Allah ka kiyaye mu, ka raba mu da abin asha, ka raba mu kuma da abin da za mu yi akwai da na sani a ciki. To, bayan haka, yan waye na, ina jin wasu makonnin da suka wuce mun ɗauko zance game da batun hakkin makautaka. Mun yi magana batun hakkin makauta da wannan da aka yi wasiha, Allah ya mana wasiya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma ya mana wasiya bisa kai. Mun ɗauko karatu tiryan-tiryan, muka karanta ayan da muka yi magana a kai, aya da ke cikin Suratun Nisa, Suratun Nisa aya 36. Allah ya ce: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. To, ina jin wannan aya ne muka yi magana a bisa kai, kuma da muka ɗauko haƙƙin makautaka wannan da Allah ya mana magana, sai muka ce Allah sai ya fara kawo haƙƙin shi akan bayi. Mun yi bayani dai iya gwargwado abinda Allah ya sauwake. Allah ya ce farko mu bautata mai, Kada mu haɗa shi da kowa, shi ma hakkin shi kenan a bisa kanmu kamin mu san hakkin junanmu. Mu salkaka shi cikin bauta, kada mu haɗa shi da komai. Bayan haka, bayan Allah da manzonsa kuma sai wa? Bayan Allah sai Allah ya gaya mana sai iyayenmu kuma, ya ce kuma mu kyautata ma iyayenmu guda biyu. Mun yi bayani gwargwado kan yadda za mu kula da iyaye, mu ba su hakkinsu, mu kiyaye hakkinsu, yadda za a yi mu gama mu da su duniya lafiya. Domin saboda biyayyen iyaye yana daga cikin biyayyen Allah, haka yaddan iyaye yana daga cikin yaddan Allah. Idan iyaye sun yadda da kai, ko idan Allah ya yarda da kai, iyayenka suka yarda da kai, to shi kenan. Sa ba za ka bautata ma Allah ka musguna da iyayenka, ba za ka bautata ma Allah ka yanke da iyayenka, don ka yi haka to har wa yau bautanka bai cika ba. To ina jin nan muka saya, insha Allahu yau za mu tashi kan wa'annan hakoki guda 10 na makautaka da annabi ayan alkur'ani ya yi magana kai. Idan mun samu dama ta samu sai mu shigo cikin hadisan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.